Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa Najeriya tana kan hanyar zama jagorar fitar da amfanin gona zuwa ƙasashen waje nan da shekara mai zuwa. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yaba wa TY Ɗanjuma, yana mai cewa ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Tinubu ya naɗa Ogunjimi a matsayin Muƙaddashin Akantan Janar na Tarayya. Shugaba Tinubu ya sanar da naɗin Ogunjimi a matsayin sabon Muƙaddashin Akantan Janar na Tarayyar ta Najeriya. Gajimare na cikin gida zai ƙarfafa kasuwanci. Ministan Tattalin Arzikin Zamani ya bayyana cewa amfani da gajimare wato "local cloud" zai taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC, Joe Ajaero ya bayyana damuwa kan yadda matsalar tattalin arziki ke shafar biyan mafi ƙarancin albashi. Abiodun ya yi niyyar samun jarin miliyan 10 a fannin man gyaɗa. Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya yi tsokaci kan yunƙurin samun jarin dala miliyan 10. Iyalai sun zargi sojoji da tsare shugaban Miyetti Allah a Nasarawa. Wani dangi a Nasarawa sun yi ƙorafi kan tsare shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ba tare da wani dalili ba. Gwamna Otti ya gabatar da kasafin Naira miliyan 750 ga Majalisar Dokokin Abia na 2025. Gwamnan Jihar Abia Alex Otti ya miƙa kasafin kuɗin shekara mai zuwa ga Majalisar Dokokin jiharsa. Jihar Nasarawa ta yi asarar dukiya Naira miliyan 6.5 ta sanadiyyar gobara a shekara ɗaya. Wani jami'i ya bayyana cewa gobara ta lashe dukiyoyin jama'a da suka kai wannan adadi cikin shekarar da ta gabata. Kotu za ta saurari buƙatar ƙalubalantar jurisdiction ta ranar 12 ga watan Disamba. Ana sauraron ƙarar ƙalubalantar ikon kotun kan shari'ar tsohon gwamnan CBN, wato Godwin Emefiele. Bobrisky, Betta Edu, Shallipopi da Ogechi Lewis. Waɗannan sunaye sun jagoranci bincike mafi yawa a Google a Najeriya. Gwamnan Osun ya ƙaddamar da tsarin noma. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya gabatar da wani sabon tsari don bunƙasa harkar noma. Kotu ta hana belin Yahaya Bello, sannan ta tsare shi a Kuje Correctional Centre. Kotun ta ƙi bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi wato Yahaya Bello, inda ta tsare shi har sai an saurari buƙatarsa. Shehu Sani ya gargaɗi 'yan majalisa su guji rage tasirinsu ta dalilin abubuwan da suke yi. Tsohon Sanata Shehu Sani ya yi gargaɗi ga 'yan majalisa su kiyaye tasiri da abubuwan da suke yi wa kimarsu. Dokar haraji: sababbin dokoki za su rage yawan haraji ga talakawa. Shugaban hukumar NOA ya bayyana cewa sababbin dokokin haraji za su taimaka wajen rage haraji mai yawa ga talakawa. Wasu makarantu masu zaman kansu sun musanta cajin kuɗi mai yawa ko ɗaukar malamai marasa ƙwarewa. Ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu ta ce ba su caji kuɗi mai yawa ko ɗaukar malamai da ba su da ƙwarewa kamar yadda ake zargi ba. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Finidi ya nuna tabbaci duk da rashin nasara kan Rangers. Kocin Enyimba, Finidi George, ya bayyana cewa yana da tabbacin samun nasara a sauran wasanni duk da rashin nasarar da suka yi a hannun Rangers. 'Yan West Ham sun sadaukar da nasararsu ga Antonio bayan mummunan hatsari. Wasan ƙungiyar West Ham sun sadaukar da nasarar da suka samu ga abokin wasansu, wato Antonio, wanda ya yi hatsarin mota. Labaran namu kenan na wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki, ni da na karanto Ibrahim Muhammad nake cewa mu kwana lafiya.